Haɗa Allah da wani a cikin bauta, yin duk wani ɗaukan duk wani abu na nau'in bauta da Allah ne kaɗai ya cancanta, sai mutum ya aiwatar da shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba, wani ko da wane ne shi, ko da wani ne cikin annabawa, ko da wani ne cikin mala'iku, ballantana na ƙasa da su cikin mutane. Wannan shine abin da ya fi komi girma, da kuma ma'asiya sauran wanda suke wanda ba su kai shirka ba, abubuwa na sabo. To Allah ya ce duk wanda ya wannan, Allah zai shigar da shi wuta, shi ma ya ce khalidan fiha. Wannan ayar ita ce hujjar da khawarij suke amfani da ita akan cewa duk wanda yake sabo, ko da ba kafirci ba ne, ba shirka ba ne, in ya shiga wuta zai dawoma. Amma wannan magana tasu ba daidai bace. Wanda yake sabo, alma'asiyatu tamma, wanda ta kai shirka ko kafirci, shirka al-mukhrij min al-milla, wannan shine wanda in ya shiga wuta khalidan fiha al-khulud al-abadi, shine wanda in ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. Amma wanda yake saba wa Allah da duk abin da bai kai kafirci ba, to Ubangiji ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafartawa wanda ya ga dama. Duk sabon da mutum yake yi, kada ka ce wannan zai shiga wuta kuma zai dawoma. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Duk mutumin da ya mutu ba kafirci yake yi ba, kuma ba shirkar da ta fitar da shi daga musulunci ba, ko menene laifin, to ba zai dawoma ba a cikin wuta. Eh, ta yiwu ya shiga wutan, amma watan wata rana zai fita a ciki bayan an kankare iya laifinsa. An fahimta? Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa ammal ladina shaqu fa fin nari khalidina fiha, fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu, sai ya ce illa ma sha Allah. Sai dai iya abin da Allah ya ga dama shine ya zauna a cikin ta idan shi kafircin sa, a idan shi laifinsa bai kai kafirci ba, zai zama a ciki zuwa lokacin da Allah ya ga dama, sannan daga baya a cire shi. An fahimta? Sannan akan aljanna ma ya ce khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha Allah. Sai dai abin da Ubangiji ya ga dama shine wanda ya aikata laifin da bai sa zai samu aljanna direct entry ba, zai shiga wuta a dan masa babbakan kaza, sannan daga baya a fitar da shi kuma sai a kai shi aljanna. Wannan shine illa ma sha rabbu. An gane ko? Khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuk ata'an ghayra majdud kenan akan aljanna. Akan wuta kuma khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. To duk dai wannan shine raddi akan maganar da khawarij suke cewa in mutum yana aikata laifi zai shiga wuta kuma zai dawama a ciki, ko da laifin bai kai kafirci ba. Idan mutum laifin da yake yi kafirci ne, to yayi laifi mafi girma kenan, musamman al-kufrul akbar ko kuma ashirkul akbar. To wannan Allah ya ce illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Sai Allah ya masa azaba mafi girma, ita ce wanda zai dawama a cikin wuta ba zai fita ba har abada. Shine inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyyan wala nasira. Shine wanda mutum zai dawama a cikin wuta har abada ba zai fita ba. Amma wanda yake aikata laifi, wanda laifin nan bai kai kafirci ba, bai fita a musulunci ba, to ya za mu yi da khalidan fiha? Khalidan fiha ma'anansa makithan fiha muddatan tawila, zai dawwama a ciki zamani mai tsawo iya yadda Allah ya ga dama. Domin alkhuludu a larabci yana ɗaukar ma'anan daɗewa ne, a daɗe ana abu. An fahimta? Shi yasa Imrul Qais yake cewa abin nan, ala inna kullal hawadith, abin nan, yake cewa ala la ara lil hawadith baqiyan wala khalidan illa jibal rawasiya. Ala la ara fil hawadith baqiyan, ya ce ba na gani akwai wani cikin abubuwan da suke duniya wanda zai ta zama ya ta dawwama, wala khalidan, ko kuma a ce zai yi ta dadewa, illa jibalar rawasi, sai dai duwatsu su ne wanda aka kakkafa su nan, su ne wanda za su daɗe mutane su bar su. Kowa ya san dai duwatsu ba za su yi ta zama har abada ba, su ma za su zo su kamu. Saboda Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab wa suyyiratil jibalu fa kanat saraba. Saboda haka duwatsu su ma za su tashi, amma ya ce wala khalidan illa jibala rawasiya. Don haka shi ma nan da aka ce khalidina fiha, ma'anansa makithina fiha, za su daɗe a cikin wuta. Walahu azabun muhin, kuma yana da azaba ta wulakanci. Allah ya tsare mu da azabar wulakanci ta wuta.
Wannan kaɗan kenan daga cikin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Waɗannan ayoyi mun ce su ne suka zama cikaton bayani dangane da haƙoƙin gado. To a cikin abin da muka karanta na haƙoƙin gado, kun ji an zana waɗanda za su ci gado daga cikin al'usul, iyaye, da alfuru', ‘ya'yaye da jikoki kenan, da alhawashi wanda suke gefe-gefe, baffanni da kuma ‘yan uwa. Waɗannan duka da aka ji ɗin nan suna cin gado. Amma a cikin abin da muka karanta mun ji cewa akwai abin da zai iya sa wane idan akwai dalili kaza sai ya sauka ba zai ci abu kaza ba. Kamar misali mun ji cewa fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus, bayan da an ce wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. In an ce kuma in imru'un abun nan, an ce kuma fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn wa in kana, Allah ce wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. An rage wa uba abin da zai samu in mutum yana da ɗa, sai aka ce zai samu 1 bisa 6, da shi da uwa duka ɗaya. Kenan ya nuna ashe ana iya rage wa mutum matsayinsa, wani lokaci ma ana iya hana shi ya ci ko kwabo. To wannan ne ya kamata mu ɗan sani yanzu a nan. Wannan shi ake ce alhajb. Wannan shi ake ce masa alhajb. Shine wane da ya kamata ya ci gado, amma saboda dalilin wani ko saboda dalilin wani abu sai ya zama yau ba zai samu ko kobo ba, ko kuma a'a da abin da zai samu an rage masa, ba zai samu cikakke ba, za a bashi rabi ne ko ƙasa da rabi. An fahimta? Wannan shi ake ce alhajb. Abu da ƙofar. Abu na farko shine alhajbu, abin da yake iya sa a ce mutum ba zai samu, a rage wannan, ba zai samu damar cin gado ba, ya kasu kashi biyu. Akwai abin da ake ce hajbu ashkhas, akwai abin da ake ce hajbu awsaf. Hajbu awsaf shine abin da zai iya sa ba mutum ba ne ya jawo maka abin da zai sa, ba wani ba ne ya zo ya tsare ka ba za ka ci gado ba, a'a, wani dalili ne wanda kai kanka ne ka faɗa a ciki, sai a ce wannan dalilin ya sa ba za ka ci gado ba saboda ka siffantu da wata siffa. Na biyu shine hajbu ashkhas, ba kai kanka ba ne kake da matsalar, wani ne, tunda wani yana nan to ba za ka samu abin da kake so ba, ko ba za ka samu kwata-kwata ba, ko kuma za a rage maka. Menene hajbu awsaf? Hajbu awsaf kamar yadda muka ce shine abin da zai sa wani dalili, wata siffa da kai kake da ita ta sa ba za ka ci gado ba. Wannan shine abubuwa guda uku da muka faɗa jiya ko a bayan mawani'ul irth, abubuwan da suke hana mutum cin gado. Abu na farko shine idan daga cikin siffofinka ya zama kai bawa ne, to ba za ka ci gado ba. Bawa shi ba zai ci gado ba, kuma shi ma ba za a gaji abin da ya bari ba. Abin da ya sa bawa ba za a gaji abin da ya bari ba, saboda shi bawa shi kansa mallakar wani ne. Kamar tinkiyarka in ta mutu, an fahimta? Tinkiyarka ita ba za ta ci gado ba saboda ita mallakar ka ce, sai dai ita ka ci gadonta. To kamar haka ne bawa, sai dai ubangidansa ya ci gadonsa shi kansa, amma shi kuma ba zai ci gado ba. Sannan me yasa kuma shi wani ba zai, shi ba zai ci gado ba? Shine saboda la yaqdiru ala shay, shi bai da komai nasa na kansa, duk abin da ya mallaka na ubangidansa ne. Kamar yadda duk abin da tinkiya ta mallaka naka ne, ita kanta taka ce, in ta ɗauki cikin rago naka ne, in ta ɗauki cikin tinkiya naka ne, in ta ɗauki cikin 'ya'ya 10 duk naka ne. To haka ne bawa, shi bai mallaka ba, sannan kuma shi ba za a iya a gaje shi ba, sai dai kawai ubangidansa shi ne mai shi. Arriko kenan. Na biyu shine katl, idan mutum ya zama shine ya kashe mutumin da zai gada. Duk mutumin da ya zama sanadiyar wanda zai gada to ba zai ci gadonsa ba. Saboda ka'ida ce da malamai suka ce manista ajala bil amri qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk mutumin da lokacin abu bai yi ba sai ya gaggauta zuwan abun, to sai a hana shi cin abu.
Mace ce tana so ta ci gadon mijinta, sai kawai sai ta kashe mijin, to ba za ta ci ko kobo ba. Mutum ne yana so ya ci gadon matarsa, sai ya kashe matarsa, ba zai ci ko kobo ba. Ɗa yana so ya ci gadon ubansa, sai ya kashe shi, ba zai ci gado ba. Uba ma haka ne. Duk mutumin dai da ya sanadiyar mutuwan magajinsa, ai wanda zai gada, to ba zai ci gadonsa. An fahimta? Me dalili akan wannan? Shine saboda a cikin ayar da muka karanta a baya, Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san wanne ne wanda yafi amfani a wurin ku ba. Wanda yake da amfani, amfanin da ke tsakanin ku shi ya jawo kuke cin gadon juna. To wanda ya kashe ka kuma yana da amfani a gare ka, waye mafi yawan cuta a kanka? Shine wanda ya sanadiyar mutuwar ka. To haka bai kamata ya ci gado ba saboda wannan aya. Abu na gaba shine ikhtilafu din, in an samu bambancin addini. Idan ɗanka Kirista ne, ba zai ci gadon ka ba. Duk abin da ya bari kuma duk abin da ya mallaka, idan shi Kirista ne kai ka musulunta, ba za ka ci gado ko kobo ba cikin dukiyar da ya bari. Haka matarka idan Kirista ce ko ita ba Yahudiya ko mushrika, ba za ka ci ko kobo ba a dukiyarta. Haka kai ma an ka mutu ba za ta ci ba. Shine ikhtilafu din. An fahimta? Wannan da ijma'in malaman musulunci, in an samu bambancin addini ba za a ci gado ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarithul muslimul kafira wala kafirul muslima. Musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kafiri ma ba zai ci gadon musulmi ba. In an ce kafiri kuma ya hada da duk wanda ba musulmi ba. Shi yasa Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, ya hada da kowane ne in shi ba musulmi ba ne sunansa kafiri, sunan yankansa kenan a musulunci. Allah ya ce lakum dinukum waliya din, addinin ku daban, addinin mu daban. Amma aka zo dinukum din shine za a rarraba kala kala. An fahimta? Haka kuma wannan malamai ba su yi saɓani ba. Inda malamai suka yi saɓani shine, shin za a iya cin gado tsakanin waɗanda ba musulmai ba amma dama addininsu daban-daban? Dukkan sun yi ijima'i cewa idan musulmi da musulmi ne za su ci gadon juna. Haka idan Kirista da Kirista ko Bayahude da Bayahude ko mushriki da mushriki za su ci gadon juna saboda addininsu ɗaya ne. To amma idan addininsu daban-daban ne, bi ma'ana ɗaɗin Kirista ne, uban kuma Bayahude ne, akwai gado a tsakaninsu? In musulmi ne ɗayan dama ba gado, amma dukansu kafirai ne, amma addininsu daban-daban a cikin kafirci, za su ci gadon juna? Shine wasu malamai suka ce za su ci gadon juna. Suka ce saboda Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, da kafirai da kafirai duk tafiyansu ɗaya ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai kafirai daban-daban ne, addinai kala-kala ne. Saboda Ubangiji ya ce innal ladina amanu, musulmai kenan, wal ladina hadu, Yahudawa kenan, wasabiina, sabi'awa, wal innal ladina amanu wal ladina hadu, kaga abun nan kenan, yahusa, wal ladina ashraku, kaga har guda biyar Allah ya faɗa. Don haka sai suka ce ashe daban-daban ne. Sai suka ce ya halatta ɗaya ya ci gadon ɗaya a tsakaninsu saboda su addini dukansu kafirci ne. Waɗannan kuma suka ce bai halatta ba saboda addinai ne daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi kuma ya ce la yatawarathu ahlu millataini shatta, babu cin gado tsakanin ma'abota addinai daban-daban. Kenan ba wa musulunci da kafirci kaɗai ba, a'a, kafirci da kafirci in daban-daban ne, kafircin ai hawa-hawa ne. Allah ya ga mana a cikin Alkur'ani latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda, waɗanda suka fi kowa nisa a kafirci wajen gaba da musulunci su ne Yahudawa. Walladina ashraku, sai kuma waɗanda suke masu bautan gunki. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, waɗanda suka ce su ne 'yan addinin nasaranci, Kiristoci kenan, su ne wanda suka fi kusa da musulunci, in ji Ubangiji. An fahimta? To tsakaninsu su za su ci gado a tsakaninsu? Shine waɗanda suka ce ba za su ci gado ba saboda la ya tawarathu ahlu millataini shatta. To wannan kenan. Menene dalili akan wannan da cewa musulmi a cikin ayoyin da muka karanta ba zai ci gadon wanda yake ba musulmi ba? Shine saboda Allah ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa, ba ku san wanne ne yake da amfani ba a wurin ku.
Annafu kuma ana nufi annafu dini da kuma annafu dunyawi. To annafu dini kuma aqwa min annafi dunyawi. Idan babu amfanin addini a tsakaninku da mutum, kaga babu aqrabu lakum naf'a, don haka ba maganar cin gado. An fahimta? To wannan shine hajbu awsaf. Sai kuma ɗaya ɓangaren muka ce shine hajbu ashkhas, shine wanda mutum ne zai saka ba za ka ci gado. An fahimta? Mutum ne zai saka ba za ka ci gado ba. To amma a ɗan nan kafin mu je wancan, a cikin hajbu awsaf ɗin mun yi magana akan asbabul irth, abubuwan da suke sababin da za su iya sa a ci gado guda uku ne. Da aure yana jawowa a ci gado, auratayya ko, sai dangantaka ta jini, sai kuma wala'i, shine a ce wane bawan wane ne, ya yanta shi. To akwai kuma waɗansu sabuba guda biyu wanda malamai suka yi saɓani a kansu, shin su ma suna sawa a ci gado ko kuma sa sawa? Ɗaya daga cikinsu shine mutum ya musulunta a hannunka. Wannan yana da muhimmanci, shi yasa zan kawo shi a nan. Mutum ne dukkan ɗan uwansa ba musulmai ba ne, sai shi kaɗansa sai ya ce shi zai musulunta, sai zo hannunka sai ya musulunta, ka ba shi musulunci ya karɓa kuma ya zauna tare da kai har ya gama rayuwarsa, sai ya tara dukiya. In ya mutu zaka gaje shi? Sannan shi kuma bai san kowa ba, duk ɗan uwansa ba musulmi ba ne. Sannan kuma in ya mutu ba za su ci gadonsa ba, shi ma ba zai ci gadonsa ba. Duk abin da suka mallaka bai da kokobo a ciki, saboda Allah ya hana shi cin gado a can. To ya halatta kai ya ci gadonka, kai musulmi, ka mutu baka da ɗa, baka da iyaye, baka da kowa, gashi kuma a hannun kai musulunta, kuma ɗan uwansa a can ba zai ci kokobo ba a wurinsu, ya halatta ya ci gadonka? Shine aka samu saɓanin malamai. Jumhurin malamai suka ce ba zai ci gadonka ba, saboda Allah ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Ma'abota dangantaka ta jini, ulul arham, su ne wanda suke kusa da junan da za su iya cin gado a wurin Allah. Waɗansu malamai kuma kamar Ishaq ibn Rahuya, wannan ita ce mazhabarsa. An samu riwaya ma daga Imamu Ahmad ibn Hanbal da yake cewa ya halatta ya ci gadonka idan baka mutu baka da kowa, sannan ya halatta kai ma ka ci gadonsa, saboda ba wanda zai ci gadonsa tunda duka ƴan uwansa ba musulmi ba ne. An fahimta? Suna da wani athar da wannan matsalar. Da kuma matsala ta gaba ita ce idan allaqit shine mutumin da aka tsinta, sai aka tsinci yaro a bakin titi, sai wani bawan Allah sai ce zai ɗauki wannan yaron. Wannan yaron ya tashi ba a san uwarsa ba, ba a san ubansa ba. Ko mutum ya je gidan marayu sai je ɗauko yaro ɗan tsuntuwa sai kawo shi gidansa. Wannan yaron ba a san uwarsa ba, ba a san ubansa ba, tsintansa aka yi. Mace ta je asibiti ta haihu, tana haihuwa sai ta gudu ta bar yaron. Ko ta je ta haifi ɗan shege sai ta jefar da shi. Sai aka ɗauko wannan yaron, ba a san ƴan uwansa ba, tun yana jariri sai ka zo ka sa matarka ta bashi mama, ya girma ya tashi, shi bai san kowa ba sai kai. Sai suka ce wannan ma za a haramta masa cin gadonka? Kai kuma ka mutu baka da ɗa, baka da jika, baka da uba, baka da wa, baka da kowa sai wannan matar kaɗai, kuma matar ita ta bashi mama ya sha. Wannan yaron da ya tashi yana ce maka baba, aka sa masa suna a makaranta da sunanka. Ba haka mutane suke yi ba? Ba za a bashi ko kobo ba, yana ji yana gani. Sannan shi ma ya zo ya tara dukiya mai yawa, Allah ya bashi arziki, ka sa shi a makaranta, kai kana nan kana manomi baka samun wani abu, sai zo shi Allah ya bashi arziki ya tara, sai faɗi ya mutu, bai san kowa ba, kai ma baka san ƴan uwansa ba, yanzu ya mutu. Haka da ka ɗauki wannan dukiyar ka kai baitul mali. Shine Ibnul Qayyim ya ce ya kamata a dubi wannan. Wannan ma saɓani ne tsakanin jumhurin malamai da Ishaq ibn Rahuya. Shi kuma akwai hadisi wanda yake cikin Sunan Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Abu Dawud, duka sun ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa za a ba su gado. Shi Imamu Tirmidhi ya ce hasanun garib, ya hasana hadisi, waɗansu kuma sun za a fashi. To shine shi Ibnul Qayyim ya zo yana magana, ya ce akwai abubuwa wanda malamai suka yi saɓani akai wanda hankali bai kai wannan ba, amma muka iya sallama, muka yadda muka karɓa. Yace amma wannan a hankali zaka ji kai ya kamata a ce ya shiga. Yace ballantana ma ga hadisi, ko da hadisin nan gurgu ne, wannan tunanin zai dan daga shi ya dan yi tafiya.
Haka wannan yana da buƙatar bincike. Ya za a yi da shi irin wannan al'amari in ya zo? Sai zama ijtihadin shugaba shi zai tabbata. Mutum ya ɗauko ɗa, ya rene shi, ya girma a wurinsa, har ya zo ya zama mutum, yaron kuma ya zo ya rasu, kuma bai da kowa, ko kuma shi mutum ya rasu kuma yaron da ya tashi yana ce masa baba, ba wanda ya sani sai shi, sai wannan matar. To sai aka zo a ƙarshe sai mutumin nan ya mutu. To sai a kai wa alhakim. Wanda yake wakiltar alhakim yanzu shine alƙalin shari'ar musulunci. In alƙalin shari'ar musulunci ya yi tunani sai ya ga saboda maslaha ya bar masa gadon, sai ya gaji duka dukiyar, shi kenan ya halatta. An fahimci wannan? Saboda dalilin wannan abun na maslaha da sauransu. Kuma musamman ma kamar da za mu zo mu yi magana akan raddi daga baya, shine zaka ga ɗaukan dukiya a maida ita ga ahlul, a maida ita ga baitul mali. Waɗanda suke na kusa ɗin nan su yafi kamata a ce su ci dukiyar wannan mutumin sama da a ce a kai shi baitul mali haka kawai a kai wa gama garin mutane. An gane ko? To wannan matsalar da kenan. Sai kuma matsala ta biyu mun ce shine akwai hajbu ashkhas, akwai hajbu awsaf. Mun gama da hajbu awsaf, sai hajbu ashkhas. Hajbu ashkhas shine waɗansu mutane su hana ka cin gado. Hajbu ashkhas ya kasu kashi biyu: ko ya zama hajbu ashkhas bil hirman, ko kuma hajbu ashkhas bin nuqsan. Ya zama wani mutum ya hana ka cin gado kwata-kwata, ya hana ka ba za ka ci kokobo ba. Kashi na biyu shine ya hana ka ba za ka ci wani adadi mai yawa ba ne, ya rage maka. Su wane ne ake musu hajbu ashkhasin bil hirman, a hana su cin gado kwata-kwata? Shine duk wani magaji da ka sani zai iya zama wata rana a ce ba zai ci ko kobo ba saboda wani mutum ya zo ya tsaya a wurin, sai mutum shida kaɗai. In banda wannan mutum shidan, kowa za a iya samu a ce yau bai da kokobo. Amma wannan mutum shidan shine ba yadda za a yi a raba gado bai samu wani abu ba. Sun riga sun yi babakere. Su ne alwalidan, sai alwildan, sai kuma azzaujan. Alwalidan, iyaye guda biyu, uwa da uba. Ba yanda za a yi a raba gado, duk iya kwarewar ka ce yau uwa bata samu wani abu ba ko uba bai samu wani abu. Sannan ba yanda za a yi a raba gado, alwildan, ƴaƴa, a ce yau ga ɗa bai samu komi ba ko ga ƴa ba ta samu komi ba saboda akwai wani. Ko wane ne wane nan ba zai hana ƴaƴa samun wani abu. Sai azzaujan, miji ko kuma mata, duk yanda aka yi sai sun samu wani abu. Waɗannan su ne kaɗai. In ban da su, duk sauran magadan da muka faɗa guda 17, maza 10, mata bakwai ɗin nan, dukkansu in ka cire waɗannan guda shidan, duk sauran za a iya cewa yau ba su da kokobo. Jama'a, an fahimta? Wannan shine hajbu hirma. Sai mu je kuma hajbu nuqsan. Hajbu nuqsan shine a ce an rage maka yawan abin da zaka samu. Hajbu nuqsan ya kasu kashi huɗu. Hajbu nuqsan na farko shine hajbu nuqsanin min faradin ila faradin aqalla minhu. Na biyu shine hajbu nuqsan min faradin ila ta'sibin aqalla minhu. Na uku shine hajbu nuqsan min ta'sibin ila ta'sibin aqalla minhu. Na huɗu na ƙarshe shine hajbu nuqsanin min ta'sibin ila faradin aqalla minhu. Kun ji su guda huɗu? Mu fassara su. Na farko shine hajbu nuqsanin min fardin ila faradin aqalla minhu, shine mutum a rage masa matsayi daga faradin da Allah ya bashi zuwa faradin da yake ƙasa da hakan, wanda shi ma Allah ne ya bashi. Ana samun wannan da yawa, ana samun wannan akan miji kamar yadda jiya muka faɗa. Idan babu ɗa, miji zai ci nawa? Ku faɗa da sauri mana. Rabi. Idan akwai ɗa, miji zai ci nawa? Rabin rabi, 1/4. Kaga saboda dalilin ɗa an rage wa miji daga rabi ya koma mai ila faradin aqalla minhu. Mata idan babu ɗa tana da nawa? 1/4. Idan akwai ɗa tana da nawa? 1/8. Kaga ɗa ya sa mata, ya rage mata daraja, ya rage mata matsayi. An fahimta? Shine min faradin ila faradin aqalla minhu. Uwa idan babu yan uwa kuma babu ɗa, tana da nawa? 1/3. Idan kuma akwai yan uwa tana da nawa? 1/6. Kaga sun nakalinta min faradin ila faradin aqalla minhu. Wannan da ya taƙaice kenan. Sai abu na biyu shine min faradin ila ta'sibin aqalla minhu, shine a ce yana da faradi kaso, sai ya tashi kuma sai ya koma kan ta'sibi amma ƙasa da wannan. Ana samun wannan ne akan ya da kuma ƴar uwa.
'Yar uwa ko shakikiya ko li'abiya. Ya Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in kana fa in kanat wahidatan falahan nisf. Idan ita ɗaya ce tana da nawa? Shine babu ɗa, babu ɗan uwanta kenan, ba ɗa sai ya, za ta ci nawa? Rabin dukiya. To sai zama akwai ɗa, za ta ci faradi, sai dai ta koma ta asibi, sai zama akalla minhu. Ita da wannan yaro da za ta ci rabi, tunda yaro ya shigo kuma ɗan uwanta, in an zo za a raba lizzakari mithlu hazzul unthayayn, a madadin ta ci 1 over 2, yanzu 1 over 3 za ta ci, saboda ɗan ya kwashe 2 over 3, ita za ta ci 1 over 3. Kaga ta zama ƙasa da nada. Shine ila ta'sibin aqalla minhu. An fahimci wannan? Haka yar uwa ma, yar uwa shakikiya, idan aka barta ita ɗayanta, inimru'un abin nan, inimru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, kaga za ta ci ɗaya bisa biyu. Amma sai zama kuma fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mithlu hazzil unthayayn, in sun taru akwai namiji a ciki, sai ta dawo ƙasa da haka, sai ta yi ta'asibi, sai zama za ta samu ƙasa da haka. Lizzakari mithlu hazzil unthayayn, tana da rabin abin da namiji yake da shi. Kashi na uku shine min ta'asibin ila ta'asibin aqalla minhu. Ta'asibi zai samu, dama shi ba faradi ba ne, amma sai zama ƙasa da haka. Wannan ana samun sa ne a wanda ake ce musu asabatun bil ghairi da kuma asabatun ma'al ghair. Ana samun asabatun bil ghairi ko asabatun ma'al ghairi a wurin yar uwa ce wadda take uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma yar uwa wadda kuke uba ɗaya. Yar uwa wadda take uwa ɗaya ko uba ɗaya, ai uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, idan ta haɗu da ɗan uwanta za su yi asibci. An gane ko? Ta haɗu da ɗan uwanta namiji za su yi asibci, ana ce mata asabatun bilgairi. Kamar ba kwa gane ba. Idan mutum ya mutu ya bar ‘yar uwansa ita ɗaya ce, nawa za ta ci? Ku ce rabi. Idan kuma ya bar ‘yar uwarsa tare da ɗan uwansa su biyu ko kuma suna da yawa, za ta ci rabi? A'a, za su raba ne shi da wannan, sai a yi kamar na ‘ya'ya, sai ta samu lizzakari mislu haddul unsayayn. Kun fahimta? Wannan shine ta zama asabatun bilgairi, ta samu daman cin asaba ne saboda wannan yaron. Inda ba haka ba faradi za ta ci. Kuna ganewa? To sai zama inda tana tare da wannan, in tana tare da wannan ɗan uwa namijin, zai kwashi biyu, ita ta kwashi ɗaya ne. Kaga abun da za ta samu ƙasa da nasa ne. Wannan shine asabatun bilgairi. To tana iya tashi ta koma wannan daga asabatun ma'al gairi. Idan mutum ya mutu ya bar ya, tana da nawa? Rabi, in ita ɗaya ce. To da ya mutu ya bar ya ɗin nan ta kwashi rabi, sai ya zama kuma ga ya kuma yana da ‘yar uwa ma, ‘yar uwarsa za ta ci ɗaya bisa nawa? Ai ‘yar uwarsa za ta yi asibci. ‘Yar uwa tana asibci. Idan tana da sauran ‘yan uwanta sai su zama asabatun ma'al gair. Tana da ‘yan uwa mata. Mutum ya mutu ya bar ‘yarsa mace, kuma yana da ‘yan uwa mata wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Waɗannan ‘yan uwa matan, in ‘yar nan ta kwashe rabi, sauran ‘yan uwa matan nan duk za su kwashe sauran rabin ne su raba. Idan ‘yar uwarta ɗaya ce, kaga wannan rabin za su raba biyu ne ko? Kaga ta samu mai yawa. Kaga asibci za ta yi ‘yar uwa. To sai ya zama da cewa wannan ‘yar uwan ba mace bace, namiji ne. Kaga asabatun bilgairi ne, za ta samu kama abin da za ta samu. To kaga wannan namijin ya zo ya sa ta ta dawo an hajbu nuqsanin min ta'sibin ila ta'sibin aqalla minhu. Shine kashi na uku. Kashi na huɗu shine min ta'sibin ila faradin aqalla minhu. Da za ta ci ta'sibi ne, sai ta dawo kuma yanzu faradi ne za ta ci ƙasa da haka, ko kuma zai ci haka. An gane ko? Shine uba misali kenan. Uba idan ɗansa ya mutu kuma ɗan bai da ɗa, na uban zai samu? Babu, ba a yanke ba. Sai a jira mata ta kwashi nata, waye kwashi nasa, uban sai ya kwashe sauran duka. Kaga ta'asib kenan. To sai ya zamana akwai ɗa. In akwai ɗa namiji, kaga uban ba za a ce zai jira ya yi asibci ba, ɗan shi ne zai yi asibci. Uban nawa zai samu? 1 over 6. Kaga an rage masa daraja saboda ɗa. Shine min ta'asibin ila faradin aqalla minhu. Wannan su ne kashe-kashe guda huɗu na abin da ake ce musu hajbu nuqsan. Mun gama kuma a bayansa da hajbu hirman. Duk wayannan guda biyu suna ƙarƙashin hajbu ashkhas.
Kashi na farko da muka gama shine hajbu ausa. Allah ya sa a gane. Irin wannan in ka ji sai ka je ka sake saurara, kai ta maimaitawa haka haka har Allah ya sa ka iya. An gane ko? Akwai matsaloli da yawa da suka rage. Bayan wannan kuma yanzu mun gama da batun hajbi, sai kuma mu zo kan yanzu an zo an raba, mutum ya bar 'yar uwarsa kaɗai. Ubangiji ya ce falaha nisfu ma tarak, tana da nawa? Rabi. Idan kuma ya ce mace, ita ma tana da rabi, haka ne? Idan namiji ne aka bari daga cikin asaba, ɗa, uba, kaka, jika, baffa, ɗan baffa, ɗan uwa, ɗan ɗan uwa, kun ji waɗannan mazajen? Idan suna nan kuɗi baya ragewa. In dai akwai ɗaya daga cikin waɗanda na faɗan nan, to ba yadda za a yi kuɗi ya rage da su da maulan ni'ima. To amma in ba su ba ne, sai aka samu mace ce, ya ko ‘yar uwa, an fahimta? Ko uwa ɗin da kanta, ko kaka ta mace, ko jika ta mace, waɗannan dukkansu suna da faradi wanda aka yanke musu. To in suka kwashi faradinsu, dole zai zama akwai saura in babu magaji. Ga takaitaccen misali, mutum ya mutu ya bar matarsa kuma ya bar ‘yarsa. Tunda yana da ‘ya da aka matarsa tana da nawa? 1 bisa 8. ‘Yarsa kuma tana da nawa? Rabi. Kun fahimta? To tun da rabi ne da kuma takwas, sai ka kasa dukiyan kashi takwas. Kuna gane abin cikin sauƙi? Rabin 1 bisa 8 shine nawa? Hudu. Sai ka ɗauka sai ka ba da ya. Mata tana da ɗaya ne tun da akwai ya a cikin takwas, shine nawa? In ka haɗa ya zama da huɗu, ya zama nawa? Biyar. Saura maka nawa? Uku. To ya da da uku? Shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce a mai da shi baitul mali, sai zama na sauran musulmi ne na gama gari. Wasu malamai suka ce a yi raddi. Wannan kuma shine maganar jumhurin malamai, kuma shine fatawa take aiki da shi, saboda Allah ce wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Yan uwa masu dangantaka ta jini su suka fi cancanta da dukiyar dan uwansu sama da sauran mutane da ba danginsa ba. To ya za a yi da wannan dukiyar? Ya an riga an bata rabinta abin da Allah ya bata, ya za a yi da sauran? Sai a ce sauran ukun sai ke kwashe. Kun fahimta? Wannan sunansa raddi kenan. Ko kuma babu mata, mutum ya mutu sai zamana matarsa ta riga shi mutuwa, saboda yana makoki tsabar soyayya sai sa bai ƙara aure ba, sai ya zauna kawai ya riƙe yarsa, sai ya zo shi kuma ya mutu, bai da mata kenan sai wannan yar. Sai aka ɗauki rabi aka bata, sauran rabin kuma sai a yi da shi, sai a ce sai ki zo ki kwashe sauran. Haka mutum ya mutu ya bar yar uwarsa. Kun fahimci wannan? Wannan shine abin da ake nufi da raddi. Haka mutum ya mutu ya bar uwarsa kaɗai. Uwa in mutum bai da kowa, iya ƙarshen abin da za ta ci shine a bata 1 bisa 3, a raba shi kashi uku sai a bata. To sauran biyun ba? Mutum ya mutu ya bar miliyan 3, sai aka ɗauki miliyan 1 aka bar wa uwarsa, ga sauran miliyan 2, ya za a yi da shi? Sai a ce sai ki kwashe sauran. Shine ake nufi raddi. Jama'a an fahimta? Wanda malamai suka ce ba a masa raddi shine miji da mata. Matarka ta mutu bata bar kowa ba, ba iyaye, ba 'ya'ya, ba kowa. Da ta mutu sai ka kwashi rabi, dama iya abin da Allah ba ka. Sauran rabin ba? Ba za a baka rabin ba, saboda Allah ce wa ulul arhami, masu dangi na jini. Kana dangi da ita ne? Inda ba dalilin wannan ba za ka ci gadonta. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Inda zai iya sa miji ya samu wannan damar shine miji fa yana iya samun damar ya ci gadon matarsa ta fuska biyu: ya ci gado a matsayin shi miji ne, kuma ya ci gado a matsayin shi asibinta ne. Shine idan shi Ibnu amminta ne, babbanta, ya halatta ya aure ta. Za mu zo mu karanta daga baya abun nan muharramatu, al-muharramatu fi nikah. Baffanta ba zai ci gadon ta ba ko ai ba zai aure ta ba, amma dan baffanta ba zai iya auren ta. Dan baffanta ya aure ta, sai baffan nasa sai ya rasu, babanta kenan. Kun gane ko? Sai zama na saura su da ita.
Mahaifiyarta ta rasu, kowa ya rasu, sai aka bar shi da shi da ita. Kaga zai riƙe amananta sosai kenan. Gashi miji kuma gashi dama ɗan uwanta ne. Sai suka haihu, sai yaron ya koma, sai suka zama saura su biyun su kawai. Ko ta yi ɓari ko ma bata taɓa haihuwa ba, kawai sai ta mutu. Da ta mutu yanzu, tunda ita matarsa ce, zai ci nawa? Zai ci rabi. Saura ɗan baffanta zai ci gado, zai ce gani, sai ya ɗaga hannunsa, sai ya kwashe sauran. Na ce muku kuma yana cikin wanda in suna nan kuɗi baya rabuwa. Kun fahimci wannan ko? To amma in ba irin haka ba ne, sai zama bai da dangantaka da ita. To kaga wannan in an zo ba zai ci gado ba, don haka ba za a masa raddi ba, haka malamai suka ce. Amma Shekul Islam bin Taimiyya da waɗansu malamai da suke binciken keke da keke akan fikihu suka ce za a iya shi ma nan sai a ce a je wajen alhakim, shugaba, ko kuma alƙalin musulunci. Alƙalin musulunci sai la'akari, sai dubi wanda ne ya fi maslaha. Sai ga akwai baitul malin musulunci wanda za a yi ayyuka, za sai a ce kai miji, ɗauki rabin ka kawai ka tashi a nan, sai a ɗauki sauran rabin sai a yi hidiman addini. Amma yanzu sai duba irin yanzu ne, sai ga ba baitul malin, ko kuma akwai baitul malin amma kuma bai zauna da gindinsa ba, ko kuma akwai baitul malin amma kuma baitul malin yana da isasshen arzikin da bai buƙatar ƙari, kamar baitul malin irin na ƙasashen su Saudi Arabia wanda kuɗi ya musu yawa. To sai ka ɗauki ga wani nan yana zazzare ido yana buƙatar kuɗi, kuma zai kai baitul mali, sai a ce ba za a ƙara mai ƙarfi ƙarfi ba. Sai shi saboda maslaha, ba don dalilin raddi ba, sai ce kai miji zo ka kwashe tunda kai kafi kusa da ita. Jama'a an fahimta? To wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi raddi. Sai kuma matsalar zawul arham. Matsalar zawul arham shine mutum ya mutu kuma bai da ko ɗaya daga cikin wanda duk muka jera waɗanda suke cin gado, dukkansu ba sa nan. Amma sai aka samu akwai danginsa amma wanda ba sa cin gado. Daga cikin waɗanda muka zana suna cin gado akwai kawu, akwai ɗan ƴarka, jikanka wanda ƴarka ta haifa, ko jikarka ta mace wanda ƴarka ta haifa. Akwai kakanka wanda ya haifi mahaifiyarka. Wannan dukansu ba sa cin gado, ga su kuma danginka ne na kusa da kai, musamman ma jikanka wanda ƴarka ta haifa. Kamar yanzu Alhassan da Alhussaini, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su ci gadonsa ba saboda ƴaƴan Fatima ne, ƴaƴan mace ce. Takaitaccen misali kenan. To sai zamanin mutum ya mutu irin haka bai da kowane magaji sai irin waɗannan jikokin. To shine zawul arham. Sai malamai suka ce za a ba su gado. An fahimta? A wurin mazhaban malaman da suke ba su gado, suka ce za a ba su gado. Ya za a yi a ba su gado? Shine sai a ce mutumin da ta dalilinsa ne kai dangi da wancan ɗin, wanda wancan ɗin zai ci gado, rabon da za a ba wancan shi za a ba wannan. Kamar yanzu kakanka ta wurin uwa, abin da za a ba uwar shi za a ba shi idan ba kowa, ba uwar kuma ba kowa. Jikanka ta wurin ƴa mace, abin da za a ba da ƴar shi za a ba shi. Kawunka, abin da za a ba da mahaifiyarka shi za a ba shi. Jama'a an fahimci wannan? Wannan su ne ake ce musu zawul arham. Sai matsala ta abin nan ta kusan ƙarshe, ko kuma in ce ta ƙarshe saboda lokaci, ita ce matsalar idan mutum ya ɓata gaba ɗaya ba a gan shi ba, kuma gashi ya zama ba a san labarinsa ba. Shi ma akwai saɓani mai yawa tsakanin malamai. Akwai wanda suka ce za a kaddara masa shekara 80, wasu shekara 60, wasu shekara 70, wasu kaza. Shi ma zance mafi rinjaye shine a je wajen alhakim, shugaba, sai ya yi kiyasi. Wani nan ya kamata a ce ya mutu duk yanda aka yi kawai, bare zauna yana can shi ba labari kuma ya hana mutane cin gado. Kawai sai a yanke ya mutu, sai a raba gado. In kuma ya ga dama ya taimake shi, sai ce a raba a ajiye masa nasa, sai a ajiye zuwa shekara kaza, in bai yi bayani ba sai a raba. An gane ko? Wannan duk na faɗa ne saboda ana buƙatar in dai ba wai akwai lalura ba, mutum yana mutuwa a raba gadonsa. Saboda mutum yana mutuwa dukiyar nan ta zama ba tasa ba, ta magada ne. To ya mutum kuma da kuɗinsa yana jera gani kuma ka hana shi? Da 'ya'ya da iyaye da mata da maza da sauran dangogin 'yan uwa suna buƙatar ɗan uwansu ya riga ya rasu a An yi musu, a ɗan rage musu wani abu da za su rage baƙin ciki, shine a ba su wani abu nasa. To ba a so gaskiya gado ya daɗe. Wannan kuma haka ne al'adar mu aka saba, yawanci sai ga an bar gado shekara da shekaru. Bai kamata ba. Mun faɗa a jiya cewa in mutum ya bar mace da ciki shine za a iya haka. Shi ma akwai tsananin buƙata ya kamata a raba, sai a ajiye ma wancan muƙaddar, daga bayan ya zo a raba wancan. Amma in ba irin wannan laluran ba, mutum yana mutuwa an gama an yi jiya mun faɗi abubuwa guda biyar ne. Abu na farko shine mu'unatu tajhiz, a yi abin da ya kamata a yi na janaza da waye. An gama wannan sai a cire bashi, an gama wannan sai a cire wasiya, ana gama wannan fa sai a zo maganar gado. Shikenan, wasiya da bashi kuma kaga ba a daɗewa. To gado ma bai kamata ya daɗe ba, ana gamawa sai a fara lissafin dukiyarsa. Ya ake lissafin dukiyar nan? Sai a ce kuɗi tsaba ga sunan, a adadin su kawai za a yi lissafin su. Yana da gonaki, yana da gidaje, yana da kamfanoni, yana da kaza, yana da kaza. Wayannan abubuwan dukan an zo raba sai a yi kimar su. Yana da dabbobi, sai a musu kuɗi. Sai a samu wanda suke cikin harkar sun kware a ciki, sai a ce ku musu kuɗi. In aka haɗa kuɗin su gaba ɗaya sai a raba su a kuɗi, ya fi sauƙi. Ana rabawa a kuɗi sai a ce to kai kana da dubu kaza, kai kana da ɗari kaza, kai kana da miliyan kaza, kai kana da kaza. In aka rarraba sai a ce to gida kaza nan ya kai miliyan kaza, shine daidai kuɗinka da aka yi lissafi, da haka gida kaza naka ne, kai kuma abu kaza naka ne, kai kuma abu kaza naka ne. An fahimta? Idan kuma ya zama daga cikinsu wani ya ce shi kuɗi yake so, shikenan sai a samu wani daga cikinsu sai ya sayi wancan wurin, sai ya kawo kuɗi, sai a cika, sai a bashi kuɗinsa, magana ta ƙare. Amma an fi so saboda maslaha, in akwai ƙananan yara a bar musu abun da zai fi daɗewa, kamar filaye da gonaki da waye, sai a bar ma yara ƙanana, saboda kar ka ajiye musu kuɗi, kuɗin ya zo ya lalace. Lokaci ya yi, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau 5 ne ko ga watan Ramadan, shekara 1434 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Goma sha nawa? 14? 13? A 14 ne ko? 14 ga watan 7 na shekara ta 2013 miladiya. A nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi da muke gabatar da karatun Alkur'ani da bayani akan hukunce-hukunce da matsalolin da yake karantarwa. Jiya mun tsaya a aya ta 14, inda muka karkare bayani dangane da hukunce-hukuncen rabon gado a cikin Suratun Nisa. Yau za mu karanta aya ta 15 da aya ta 16, waɗanda su kuma suke magana akan wani abu daban. Yanzu an gama gado, mamaci ya riga ya rasu, Allah ya ji kansa. Masu cin gado sun ci gado, Allah ya sa albarka cikin abin da aka samu. Jamuje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Barakallahu fik. Ubangiji ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, matan nan waɗanda daga cikin matanku suke zakkewa alfasha, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, to ku nemi tabbatar da shaidu guda huɗu daga cikinku a kansu. Fa in shahidu, in aka samu shaidun nan sun ba da shaida a kansu kuma ta tabbata, fa amsikuhunna fil buyut, to ku tsare su a cikin gidaje, ku hana su fita, hatta ya tawaffahunna al-maut, har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo ta ɗauke su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma a samu lokacin da Ubangiji zai sanya musu wata mafita ta daban. Walladhani ya'tiyaniha minkum, mazaje biyu kuma da aka samu suka zakewa ita alfashar daga cikinku, fa'azuhuma, ku cutar da su, ku yi musu wani abu na wulakanci da cutarwa wanda zai zama shine sakamakonsu. Fa in taba, idan kuma aka samu sun tuba, wa aslaha, kuma suka gyara halinsu, fa a'ridu anhuma, to ku kauda kai ku rabu da su. Inna Allaha kana tawwabar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba ne daga bayinsa, kuma mai yawan jin kai ne ga bayinsa. Waɗannan ayoyi guda biyu a kansu ne za mu yi bayani a yau. Da Allah ya ce wallati ya'tina alfahisha, allati jam'i ne na allati, allati ma'anarsa wadda mace ƙwaya ɗaya ke. An gane ko? Allatani su ne guda biyu, allati shine jam'insu. To a larabci allati yana da lafazin jam'insa kala-kala har guda biyar. Ana ce allati, ana ce allawati, ana ce allati, ana ce alla'i, ana ce kuma alla'i, ana ce kuma Allah. Guda shida ke. Waɗannan su ne lafazin jam'in allati. Sai aka zaɓi ɗaya daga ciki aka ce allati a nan. Shi allatin shi ma kuma yana da jam'ul jam'insa, shi ne allawati. An gane? Sannan alla'i kuma allawa'i. Don haka dai jam'in guda biyar ne: allati da alla'i da alla'i da kuma Allah, kamar yadda na ce, sai kuma wato allati ba tare da kaja ba, guda biyar. To sai Ubangiji ya amfani da allati saboda shi ya fi shahara. Nan ana magana akan jam'in mata ne. Ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suka aikata, suka zowa, suka zakewa alfasha daga cikin matanku. Waɗanda suka zowa alfasha, alfasha, alfahsha ko kuma alfahisha, ma'anarta shine alfa'alatu shani'atul qabiha, duk wani aiki mai muni, abun Allah wadarai, abun Allah tsine, abun da za a ce tir da wanda ya aikata, shine alfasha. Abun da duk shari'a take Allah wadare da shi sunansa alfasha. An fahimta? To wace irin alfashar ake nufi a nan? Galibin malamai suka ce ana magana akan alfasha ta zina. Duk matan da suka aikata alfasha daga cikinku, aka samu daga cikin matanku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku tabbatar da shaidu guda huɗu a kansu. Fastashhidu, ku nemo shaidun, a tabbatar, a kafa shaidu a kansu, arba'atan, guda huɗu, minkum, daga cikinku. Da aka ce arba'atan kuma aka ce minkum, wani ya ji sai ce da aka ce arba'atan an sa takuri ya zama mata kenan, kuma an ce minkum daga cikinku. A'a, ana nufin maza ne, domin ba a ba da shaidu akan harkar zina sai dai maza kaɗai, kuma sai sun kai guda huɗu. Me yasa Allah ya ce arba'atan? Saboda a larabci idan ana magana akan duk wani abu mai adadi wanda wannan abun namiji ne, to shi sunan adadin shi kuma sai a bashi lafazin mace. Idan kuma shi abun mace ce, sai a ba da lafazin adadin shi kuma ya zama namiji. Haka ne a larabci. Yanzu nan da ya ce arba'atan, ana nufi arba'atu rijalin minkum ko kuma arba'atun min rijalikum, Mazaje guda huɗu daga cikin ku, sai ba a ce arba'un. In an ce arba'un ya zama mata kenan. An gane jama'a? Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Sai ce thalatha, bai ce thalathata ba, thalatha layalin, saboda layalin jam'i ne na laila, laila kuma mace ce. Sai aka ce thalatha, ba ce thalathata ba. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza. Sai ce thalathata a nan saboda ya ce ayyamin, bai ce layalin ba. Ayyam kuma jam'i ne na yau, yau kuma namiji ne. An gane wannan ko? To ga nan kuma arba'atan minkum, kaga saboda ana nufi maza ne, amma da mata ne sai a ce arba'un. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala rijlain wa minhum faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba. Bai ce ala arba'a ba, ala arba, saboda ana magana akan al'arjul, kafafu. Kafa kuma a larabci mace ce ba namiji ba. Duk abin da gaba ne a jikin ɗan adam ko a jikin dabba wanda ake samun sa ƙwaya ɗaya namiji ne, wanda ake samu biyu ko ya sama haka kuma mace ce. Kai arra'as namiji ne, alfam baki namiji ne saboda ƙwaya ɗaya ne, al'amf namiji ne hanci saboda ƙwaya ɗaya ne, albatun ƙwaya ɗaya ne ciki, sai a ce namiji ne. Amma duk abin da yake biyu, al'uzunan, to al'uzunul wahida ba al'uzunul wahid ba, kunne mace ce. Ido da yake biyu ne, al'ain mace ce ido. An fahimta? Hannaye guda biyu nan ɗaya alyadul wahida, haka rijil kafa. To shi yasa ya ce wa minhum man yamshi ala arba, saboda jam'i ne na al'arju. An fahimta? Haka khamsa, haka sitta. Ga babban misali, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin, ay sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, saboda sab'a ya ce layal, layal kuma jam'i ne na laila, laila ita kuma mace ce. Wa thamaniyata ayyam shi kuma jam'i ne na yau, yau kuma namiji ne, sai aka ce thamaniyata. Jama'a an fahimci wannan? Daga 1 har zuwa 10 haka ake yi. Shi yasa Allah ya ce wal fajri wa layalin ashir, bai ce ashara. An fahimta da kyau? Amma in kwanaki ne ba ayyam ba, sai a ce tilka asharatun kamila, ya zama cikakku guda 10. Fastashiru alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu. Da ya ce minkum, dole sai ya zama shaidun suna daga cikinku, su zama mazaje, kuma dole su zama musulmi ne. An gane ko? Dole su zama musulmi, sannan sai sun zama adilai. Fa in shahidu, idan aka samu waɗannan shaidu guda huɗu sun tabbatar da wannan laifin, cewa sun gani an aikata wannan alfasha ta zina ga waɗannan mata, to sai Allah ce ga sakamakonsu, ga uƙubarsu, ga abin da za a musu a matsayin penalty. Fa amsikuhunna fil buyuti, ay fahbisuhunna fil buyut. To ku riƙe su a cikin gidaje, a ɗaure su, a musu ɗaurin talala, a kulle su a gida, kada su sake fita, kada su yi mu'amala da sauran mutane na waje. Haka za su yi ta zama har zuwa mutuwarsu. Za a musu ɗaurin rai da rai kenan. An fahimta? Aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma ya zama wannan hukunci hukunci ne na wucin gadi, ku jira zuwa lokacin da Allah zai saukar da wata hanyar ta daban ba wannan ba, na hanyar da za a musu hukuma. An fahimta? A dunkule abin da ayar take magana shine mata waɗanda aka kama su da laifin zina, hukuncinsu shine a sa su a musu ɗaurin rai da rai, ba za su taɓa fita ba har sai sun mutu. Wannan shine hukuncin da Allah ya saukar kabla an yaj'ala Allahu lahunna sabila, kafin Allah ya sauko da wani hukuncin da ya soke wannan. Sai Allah ce wallazani ya'tiyani minkum. Allazani shi kuma jam'i ne, ai shi kuma musanna ne na allazi. Allazi shine wanda namiji guda ɗaya, allazani shine guda biyu, alladhina shine wanda suke da yawa. To nan sai aka ɗauki musannansa guda biyu kawai, sai aka ce allazani, maza guda biyu waɗanda suka zakkewa ya'tiyani minkum, su kuma suka aikata alfashar daga cikinku, fa'azuhuma, su kuma ba ɗaure rai da rai da a musu ba, ku cutar da su, a musu wulaƙanci.
A musu abin nan, a yi musu wato muqata'a na je ka gyara halinka, a cutar da su, a musu wulakanci, a ci mutuncinsu a ko'ina aka gansu. Haka ne za a yi ta musu su ma kafin Allah ya sauko da wani hukuncin su ma, hatta ya ja'ala Allahu lahum sabila kenan. Fa in taba, idan suka tuba, fa aridu anhuma, to ku rabu da su, ku kauda kai ga barin su. An gane ko? Ai fa tawaqqafu an adahuma, ku daina cutar da su. Menene ma'anan adiya? Wace irin cuta ake nufi? Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anarsa shine annailu bil lisan wa darbu bin ni'al. Duk inda aka zagan su, a zage su da baki, ci mutuncin su. Kai wane, Allah wa ranka, wane kai kan ka tir da kai, kai wane dan iska, kai wane mutumin banza, wane kaza, haka za ku yi ta musu. An gane ko? Da kuma wa darbu bin ni'al, in kun gansu yara a sa su musu ele, ko mutum ya cire takalminsa ya jefe shi da shi, ko wani ya wurge shi da dutse, ko wani ya masa, duk inda ya fito dai ya ji gaba ɗaya baya jin sakat. Duk inda ya zagaya sai dai ana zagin sa, sannan ana jifansa. Fa in taba wa aslaha, idan suka tuba suka gyara halinsu, fa aridu anhuma, sai a daina, magana ta kare. Inna Allaha kana tawwabar rahima, Allah mai yawan karɓar tuba ne. Inda ba don yawan karɓar tuban da Allah ke yi ba wa bayi, da ba kowa a duniyar nan, da gaba ɗaya Allah ya gama da kowa, saboda kowa mai laifi ne. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da a ce laifin da mutane suke yi Allah yana gaggawar kama su, baya yawan karɓan tuban su, yana yafewa, da duk duniya yanzu ba kowa, don kowa ma mai laifi ne. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, Allah yana jinkirtawa ko da baka tuban ba zuwa ranar da za a zo a yi hisabi. An fahimta ko? Rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan jin kai ne. Shi yasa Allah yake kawo hukunci wa mutane wanda yake da sauƙi. Duk yawan hukunci yanda ya tsanani, in kai la'akari da sabon da girman sabon da wanda aka saba masa, ga hukuncin yayi sauƙi, akwai tausayi a cikinsa. Duk hukuncin da kaga Allah ya sa na haddodin da Allah ya sa a yi wa mutum wanda ya kaza a masa kaza, akwai rahama da tausayi a ciki, akwai kuma kula da haƙƙin bil'adama a ciki. Saboda inda ba haka ba, in ka tuna da girman wanda aka yi wa laifin, to da za ka ce in ka kwatanta kuma waɗansu a baya, irin yadda Allah ya musu uquba akan irin laifin da yanzu kai kake yi, Allah ya saukar da in kayi kaza a yanke hannu, in kayi kaza a yi jifa, in kayi kaza a yi bulala, sai ga waɗanda suka gabata sun taɓa yin laifi irin wannan, amma gaba ɗaya aka dulmuya duka garin saboda mai yiwa mutum ɗaya. Yanzu akwai tausayi da Allah ya muku. Wa kana Allah wa kana bil mu'minina rahima, Ubangiji yana da tausayi da yawa. Wa anna Allah bin wa inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, Allah mai yawan tausayawa ne kuma mai yawan jin kai ne. An fahimta? To cikin waɗannan ayoyi da muka ji akwai matsaloli gaskiya da yawa. Matsala ta farko ita ce, kafin mu je ga abin da za mu iya cirowa na hukunce-hukunce a cikinta, Ubangiji ya ce wallati ya'tina, waɗanda muka ce jam'i ne na mata da yawa, amma akan maza sai aka ce wallazani, maza biyu. Me yasa su ba a ce alladina, maza da yawa? Matan me yasa ba a ce mata biyu ba, sai aka ce da yawa, maza kuma aka ce biyu, kuma duka ana magana akan hukunci ɗaya ne. Wata riwaya daga Mujahid, Allah ya masa rahama, ya ce abin da ake nufi shine mata da maza an haɗa duka ne, da waɗanda suke da aure da waɗanda ba su da aure. Daga baya da hukuncin zina ya zo ya tabbata bayan an soke wannan, sai aka zo sai aka mai da cewa wanda ya aure daban, wanda bai aure ba daban. Amma a nan saboda iri ɗaya ne, sai don a nuna maka ishara akan haka sai aka ce wallati, aka haɗa duka mata. To wani in an ce mata sai ya ce wanda suka yi aure ko wanda ba su yi aure ba ko dukansu. Sai Allah ce wallazani, waɗanda maza ɓangare biyu, da masu aure almuhsan wa ghairul muhsan, da masu aure da wanda ba su da aure. Sai nuna maka ashe waccan ayar da aka ce duka nan ana nufi a mata ma ɓangare biyu, nan ma ɓangare biyu. A nan da aka ce biyu kawai ba a faɗi duka ba, sai aka ce ai a mata an ce wallati, don haka maza ma duka. An fahimta? Fa'ida ta biyu ita ce abin da kuma aka sake ruwaitowa daga Mujahid, ya ce an yi haka ne saboda a nuna maka waɗansu laifuffuka waɗanda ba ana magana ba ne kai tsaye akan zina, ana magana akan waɗansu nau'uka na alfasha ɗin.
Waɗanda duk suka ce ayar tana magana akan zina sun yi ijima'i gaba ɗayansu akan cewa an soke waɗannan ayoyin, domin in dai hukunci ne na zina, a wancan lokacin an ce a ɗaure, in mace ce a mata ɗaurin rai da rai, in namiji kuma a yi ta masa wulaƙanci har zuwa lokacin da zai tuba ya gyara halinsa. To ai dukansu sun yi ijima'i cewa yanzu ba wannan shine hukuncin ba. Daga baya hukuncin ya canza, don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da aljama'a duka suka ruwaito in banda Imam Bukhari, cewa wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bikru bil bikri jaldu mi'atin war rajmu, ay jaldu mi'atin wa taghribu am, was-sayyibu bis-sayyibi jaldu mi'atin war rajmu." Manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ya ce: "Ku karɓa daga gare ni. Allah ya sanya musu mafita kamar yadda ya ce zai sanya musu nan, ya sanya mafita, ga amsa a yanzu. Hukuncin waɗannan shine duk wanda ya aure a mai bulala, sannan kuma a ɗaure shi na shekara guda, ko kuma a yi masa kora ta shekara guda." Wanda bai taɓa aure ba kenan. Wanda kuma ya taɓa aure a masa bulala, sannan kuma a jefe shi. An fahimta? Sai hadisi ya zo da wannan, sai zama waɗannan ayoyin wannan hadisin ya dakatar da su a aiki, idan fassarar ayoyin yana magana akan zina ne kenan. To a bisa ga riwayar da aka rawaito daga Mujahid, sai ce ayoyin suna aiki har yanzu, amma ba suna magana ba ne akan zina, suna magana ne akan waɗansu abubuwa na laifuffuka da mutane suke yi na alfasha, amma wanda ba zina da aka saba ba. Domin abin da ake nufi da zina bisa ga ta'arifin malamai shine wat'ul adamiyyati fil qubul min ghairi aqdin wala shubha, shine saduwa tsakanin miji, namiji da mace, amma ta zama mace ɗin nan bil adama ce, sannan kuma ya zama ta matuncinta ba ta dubararta ba, sannan kuma ba tare da an ɗaura aure ba, kuma ba tare da shubha ba. Wannan shi ake nufi da zina. To sai suka ce ayar ba tana magana ba ne akan zina, tana magana akan waɗansu abubuwan na laifuffuka da ake yi na alfasha, wanda su kuma ba ta irin wannan ta'arifin da aka yi na zina. To in ko haka ne, abubuwan da za su shiga cikinsa abubuwa ne a da an san da kamar abubuwa guda uku, yanzu kuma an san da waɗansu sabbin, shine muka tara su, su ne ake kiransu unnatural sexual offenses, guda biyar ne. Na ɗaya daga cikinsu shine alliwat, shine alliwat, shine gay, shine namiji ya tara da namiji ta duburarsa. Ɗaya kenan ko? Na biyu shine wato asihaq. Asihaq shine lesbianism, shine mace ta tara da 'yar uwarta mace. An gane ko? Na uku shine masturbation, shine alistimna, shine mutum ya yi amfani da wani abu ba tare da yin amfani da wani namiji ko wata mace ba, ba tare da mutum ɗan uwansa ba. Shi da kansa zai yi amfani da wani abu, ko da hannunsa, ko da tsumma, ko da matashi, ko da roba wanda aka yi na yar bebi babba, ko namiji ya yi amfani da wannan, ko mace ta yi amfani da wannan, har mutum ya kai ga ya fitar da maniyyi. Shi ake ce alistimna, shine masturbation. Uku kenan ko? Na huɗu shine itiyanul baha'im ko itiyanul dawab. Shi kuma shine bestiality, shine mutum ya yi amfani da kafar sha'awarsa ta hanyar yin amfani da dabba. Mata suna yin wannan, suna yi da karnuka, suna yi da doki, suna yi da shanu, suna yi da tumaki ko da awaki, suna yi kuma da aladu. Maza su ma suna yi, suna yi da awaki, suna yi da tumaki, suna yi da waye, suna yi da aladu, suna yi da karnuka. Wannan shi ake ce mene? Shi ake ce itiyanul baha'im. Sannan na ƙarshe daga cikinsu shine abinda yanzu ake ce mishi oral sex. Shi da mutane da yawanci ba su san shi ba. Shine amfani da baki. A madadin yin amfani da farji, sai a yi amfani da baki.
Ana yin sa tsakanin maza da maza, ana yin sa tsakanin namiji da mace. To waɗannan abubuwan su ne ya kamata yanzu mu tattauna akan hukunce-hukuncensu. Bisa ga riwayar Mujahid da ya ce ayar tana magana akan alfahisha wadda take ta liwaɗi ko wane ne irin wanda ba asalin na zina ba. An fahimta? Sai ya zama fa'azuhuma da Allah ya ce kenan magana ce akan wato idan babu hukuncin da aka riga aka yanke na haddi, sai ya zama ta'aziri ake nufi wanda za a yi masa. Waɗannan abubuwa, kafin mu faɗi hukunce-hukuncensu, ga wata fa'ida nan da Allah ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Ku tabbatar da shaidu a kansu. In kun tabbatar da shaidu, sai Allah ya ce hukuncinsu shine a ɗaure su. Ko? Sannan mazan kuma sai Allah ya ce a cutar da su. Sai bambanta yadda za a yi musu ukuba, saboda kowa da ukubar da ta dace da shi. Namijin ka ɗaure shi ɗaurin rai da rai, ka kashe gida gaba ɗaya, saboda zai fito ya nemi abinci, zai fito, ta ya za a ɗaure shi? Saboda shi dole ya fito. To amma a yi masa abin da ya sa in ya fito ba zai sake aikata laifin ba, shine in ya fito a yi ta wulaƙanta shi, amma dai zai je sana'a sai nemi abinci. Ita kuma mace, tunda babu maganar neman abinci a kanta, kuma mace ba za ta fito a ce kuma a wulaƙanta ta ba, me za a yi? Sai a kulle ta a gida, ita kar ta fito. Kaga kowa Allah ya masa daidai da shi kenan. To a cikin abin nan tsarin tabbatar da laifuffuka da hukuncinsu, tsarin penal law da kuma criminology, ya ake tabbatar da abu kaza laifi ne, sannan ya ake yin hukuma don kar mutane su sake aikata laifin. Duniya yanzu gaba ɗaya tana amfani ne da tsari guda uku wajen hukunta masu laifi. Tsari na farko shine abin da ake kira corporal penalties ko corporal punishment. Tsari na biyu shine economic penalties. Tsari na uku kuma shine social penalties. Abin da ake nufi da corporal penalties shine abin da za a maka a jika kaji. Kamar misali, akwai ƙasashen da suke amfani da tsarin bulala. An fahimta? Najeriya tana daga cikin da suke amfani da tsarin caning, a ce za a yi mutum bulala kaza, sannan kuma za a ɗaure shi kaza. An gane ko? Wannan ina magana dukkan dokoki, har da dokokin da ba na musulunci ba, yanda da yanzu duniya yawanci ake amfani da tsarin hana laifuffuka kenan. Tsari na biyu da ake amfani da shi shine economic penalties, shine a yi amfani ta hanyar tattalin arziki. Kamar a ce akwai cin taran kaza in ka aikata kaza. Ko akwai laifuffuka, wannan ma a Najeriya har yanzu ana amfani da shi, tsarin cin tara. Hukuncinsa yanzu shine jama'a su yi Allah wadare da shi kuma su fita sha'aninsa. Kotu ta ba da wannan dokar. Sai zama idan an zo duk wata hidima da ake yi ta musulmi, kada kar a gayyace shi, kar ya je. In an zo ɗaurin aure, kowa ne kowa kar ya gayyace, har ƴan uwansa, saboda ana so ya gyara halinsa ne. Kowa kuma sai ba da haɗin kai. Wane an yi, an yi, an yi ya daina hali kaza, ya ƙi ya daina, shikenan sai a ce to kowa ya rabu da shi. Ƴan uwansa, wansa, ubansa da waye, kowa kar ya masa magana in ya haɗu da shi. In ya maka sallama, ka amsa a cikin ranka. Sannan kuma in an yi mutuwa, kar a gayyace shi ya zo sallar janaza. Sannan shi kuma in wani abu nasa ya tashi, kar kowa ya je. Mutum shi da kansa wallahi zai gyara halinsa, don mutane su suke gyara mutane. Kar a taɓa shi, kar a masa komi. Wannan yana daga cikin abin da mutane za su iya gyara. Mutum ya je ya yi sata, ya ci kuɗin gwamnati, ya saci kaza, ya saci kaza, ya zo yana ta muku boris a unguwa, ya gina babban gida, ku duk gidajen ku a ƙasa, shi kuma yana sama, kuma yana kallon asirin ku, duk wanda ya abin da yana gani, amma kuma duk kuɗin sata ne. Ku kuma kuna ji kuna gani, sai dai ku zo ku roƙe shi, ku zo kuna maula a wurinsa. Abin da za ku shi ne sai ku bar shi ya ci kuɗinsa shi ɗaya. In an yi masa mutuwa, kar kowa ya zo gidan, ya tsaya shi ya yi sallan janaza kuma ya je binne shi shi da kansa. In an yi masa haihuwa, kar kowa ya je masa harkar suna. In an zo aure, kar kowa ya zo. Sannan kar kowa ya nemi ya a gidansa. Sannan shi ma in ya je nema, kar a bashi. Ba za su daina ba? Wallahi za su daina. Saboda duk satan da mutum yake dama don ya zo ya barazana wa mutane ne. Duk abin da mutum yake tarawa shine saboda ƴaƴansa su fi ƴaƴan wani, shi ya fi wani, matansa su fi matan wani, shi ya sa yake yi. To wani dukkansu sun ce je riƙe, je ci shi ɗaya. In za ku iya, ya kawo kuɗi, ya zo sayan abu, sai ka ce a ba na sayarwa ba ne.
Sai wani talaka ya zo ya miƙo ɗan kuɗin sa, kawo kai a sayar maka. Wallahi mutum zai canza halinsa. Wannan shine fa'azuhuma. Hanya ce da Allah ya kawo ta mai sauƙi, ba duka ba zagi. An fahimta? Wannan kuma mutane mujtama'at za su iya wannan koda babu shi a doka. Koda babu shi, ba a rubuta shi ba a doka, mutane za su iya su sa mutum ya gyara halinsa ta irin wannan hanya. Wannan hanya ce daga Alkur'ani, wallahu a'lam. To sai kuma waɗannan abubuwa da muka lissafa waɗanda waɗannan ayoyi suke ishara a gare su, menene hukunce hukuncensu? Ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Bayani dai, idan ayoyin suna magana ne dangane da zina, wannan mun ɗan yi magana kaɗan. Bayani mai yawa a kan shi da hukunce hukuncensa da yadda ake tabbatar da shi da shaidunsa da waye, wannan duk zai zo sai mun zo ayarsa ta musamman. Amma kada mu yi gaggawa mu je mu yanke wancan hukuncin tun ba mu zo kai ba. Yanzu bari mu shiga cikin waɗancan wanda su ne ba za mu samu wata aya mai goyon bayan su ba. Abu na farko shine liwaɗi. Kamar yadda na ce muku, abin da ake nufi da liwaɗi shine namiji ya zake wa namiji ɗan uwansa. Wannan abun laifi ne wanda yake tsohon laifi, amma waɗanda suka fara yinsa wata al'umma ce da aka yi ta can tun lokacin zamanin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana zaune a ɓangarensa, sannan ka samu wani yanki kuma waɗansu mutane su kuma suka ƙirƙiro da wani laifi na musamman, shine wannan luwaɗin. Da a duniya ba a taɓa yinsa ba. Zamanin Annabi Adam ya shuɗe, ba a san shi ba. Zamanin Annabi Nuhu ya shuɗe, ba a san shi ba. Annabi Salihu, Annabi Hud, Annabi Idris, Annabi Shis, annabi, duk waɗannan ba a san shi ba. Sai lokacin Annabi Ibrahim sai aka samu akwai wani ɗan uwansa na jini wanda shi kuma ake ce masa Lut. Shi yana cikin wancan garin. Sai waɗannan mutanen garin su kuma suka ƙirƙiro da wannan laifin. Laifi in ya tashi faruwa a cikin gari yakan fara ne daga mutum ɗaya, sai ɗan yaɗa shi, sai ya yi eroding, sai ya zo ya cika gari da kaɗan da kaɗan. To abun ya fara kaɗan kaɗan yana cikawa har ya zama duk garin su riga sun saba da shi. Shine kowane namiji yana neman namiji ne, ba ruwansa da mace. Kowane namiji yana neman namiji ne. To sai Allah ya tada wannan bawan Allah da ke cikin su, Lut, sai ce ka je ka musu wa'azi a kai. To Allah ya ba mu labari dangane da wa'azozin da ya riƙa yi a cikin Alkur'ani. Sannan Allah ya ba da cikakken bayanin duk abin da ya faru da su. Labari yana cikin Suratul Araf, yana cikin Suratul Ankabut, yana cikin Suratul Naml, yana cikin Suratu Adhariyat, yana kuma cikin Suratu Hud. An fi tsawaita bayani akan yadda abin ya faru da hukuncin su a cikin Suratu Hud. A cikin Suratul Araf wa'azinsa: wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. A cikin Suratul Namli: wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. A cikin Suratul Ankabut: wa Lutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin. Wannan shine abin da ya musu wa'azi, yana ce musu kuna aikata laifin da a duniya ba a taɓa samun wani ya aikata shi ba. Wannan aiki da kuke aikatawa aiki ne na zarcewa iyaka. Bal antum qaumun musrifun, ku mutane ne masu cike da jahilci. Bal antum qaumun tajhalun. Sannan sai Allah ya mana bayani kuma akan abin da ya faru da su a ƙarshe. Yana ta wa'azi, yana ta wa'azi. A cikin Suratu Shu'ara ma ya ba da labari cewa suka ce masa mun fahimci cewa wayannan mutanen wai su suna nema su ne mutanen kirki. Don haka ƙarshe sai Allah ya turo ranar da Allah zai halaka su, ya turo baƙi suka zo wajen Annabi Ibrahim, suka gama aikin su ga Annabi Ibrahim, suka masa albishir cewa zai samu haihuwa. Sai suka ce ba iyaka nan ba ne tafiyar mu, za mu tafi zuwa wani gari ne inda aka inna ursilna ila qaumin mujrimin, an aike mu ne zuwa ga wani gari mutane masu tafka ta'asa. Shine qala inna fiha Luta, ya ce musu ai a cikin garin akwai dan uwana Lut, shi kuma mumini ne, za ku je ku halaka su haka? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin su waye a can. Lanunajjiyannahu wa ahlihi Shi wannan mutumin kirkin da shi da iyalansa waɗanda suka bi shi, su ba sa ciki, za mu tserar da su. Don haka sai suka taso. Shine Allah ce walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dhar'an wa qala hadha yawmun asib. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl wattabi' adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Falamma ja'a amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah ya ce da suka zo wurin Annabi Lut, Annabi Lut ya ce yau ne kan na shiga uku, yau ranar bala'i. Saboda waɗannan mutanen dama daga sun ga bako sun san wannan bajin ne, haka za a danne shi da ƙarfi. Don haka ga baƙin matasa kyawawa, yau kuma ya yi baƙi, shi bai san mala'iku ba ne. Ya ce yau ne kan bala'i ya zo gidana, ga mutanen kirki, alaman mutane ne masu mutunci, na yi baƙi, kuma ya san wallahi mutanen garinsa ba su da mutunci. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Yana cikin wannan damuwar kuwa sai ga mutanensa sun zo suna ta holoko a waje, suna a fito da bakin nan, a fito da bakin nan kawai. Annabi Lutu shi kuma yana jin kunya, ya ce su zauna, sai ya fito waje yana musu wa'azi, yana haɓa mutane na, ba za ku ji kunya ba, yanzu baƙi na ne fa, ga mata. Suka ce ha ba lana fi banatika min haq, wayannan matan da kake gani mu ba mu damu da su ba, su wayannan mazan naka wallahi sai ka fito da su. Yace alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ba za a samu mutumin kirki ko ɗaya a cikin ku ba, yanzu dukkan ku mutanen banza ne. Wallahi suka ke ƙasa ƙasa suka ce ina, ai ba na kirki, ka san abin da muke so kuma sai ka kawo. Suna cikin hayaniya, mutanen bakin sun suka ce masa zo mana. Suka ce masa ka bar wayancan su ci gaba da hayaniyansu, ka zo mu gama abin da ya kawo mu. Inna rusulu rabbika, mu fa baki ne daga wajen Ubangiji, ba bakin kawai ba ne. Mu ɗin nan da kake gani mala'iku ne, dakaru ne daga wurin Ubangiji, na musamman aka turo mu, special forces ne. Saboda haka suka ce masa lan yasilu ilaika, ba za su iya isowa gare ka ballantana su taba mu. Yanzu kawai sako gare ka, doka ce ta emergency, fa asri bi ahlika bi qita'in min al-layl. Dare yana yi ka kwashe iyalanka ka gudu, don an yi declaring state of emergency a garin nan. Ka gudu gaba ɗaya, illa mar'atak, akwai matarka, ita kan za ta dawo. Innahu musibuha ma asabahu, duk abin da zai same su har da ita. Dama shi ma riga ya sani tun tuntuni, tana daga cikin wanda take ha'intarsa, yana wa'azi, ita kuma tana zuwa tana haɗa musu connection akan yadda za su samu wasu mazan. Don haka Annabi Lut da asuba ta yi kuwa a cikin dare ya kwashi iyalansa suka gudu. Su wayannan mutanen ba su sani ba. Suka ce masa inna mau'idahum subh, ana jiran time ya cika ne kawai. Asuba tana yi shikenan lokacin su ya cika. Alaysa subhu bi qarib, ai asuba ta yi kusa. Annabi Lut ya tattara mutanensa suka fita a garin. Su kuma mala'iku suka koma wurin Ubangiji, sun gama abin da aka aiko su. Ubangiji ce falamma ja'a amruna, da lokaci ya cika. Ka fushin Ubangiji bai da kyau. Da lokaci ya cika, al'amarin Ubangiji ya tabbata akan waɗannan mutanen, ja'alna aliyaha safilaha, iya map ɗin garin sai Allah ya sa mala'iku suka yanke shi, aka datse shi, aka yanke tun daga sama har zuwa ƙasa, aka cicciɓo shi, aka ɗaga sama. Suna cikin bacci ba su sani ba. Aka ɗaga sai da aka kai shi can sama, sai aka juya aliyaha safila, sai aka kifa sama ya koma ƙasa. Sai Allah ya saukar da su. Tun kafin su iso ƙasa kuma wa amtarna alaihim mataran, sai aka yo da ruwan wuta ya cika cikin ramin, sai aka zo aka kifa su akai. Wannan shine abin da aka yi wa waɗanda suka ƙirƙiro aikin luwaɗi. Kana tsammanin laifi ƙaramin laifi ne Allah zai wa mutane irin wannan? Duk da tausayin da Allah yake da shi da bayi, Allah ya musu irin wannan ba ƙaramin laifi ba ne wallahi.
Shi yasa kuma yana daga cikin abin da yake yanke albarkar kowace al'umma idan al'ummarta suka fara aikata luwaɗi. Shi yasa kuma malamai suka yi ittifaki cewa annahu afhashu min zina, laifinsa yafi ƙarfin zina. Bala'in da zai ja muku a gari yafi bala'in da zina zai jawo muku. Saboda zina natural offense, laifi ne wanda zai iya kowane mutum ya yi tunaninsa, amma in ba mutumin da bai da kan gado ba, ba wanda zai yi tunanin sha'awar namiji ɗan uwansa ko mace ta yi sha'awar mace ‘yar uwarta. Sai mutumin da yake da kwakwalwar da ba irin ta ɗan adam ba. Amma duk wanda yake da tunanin ɗan adam sai dai yi sha'awar mace ko mace ta yi sha'awar namiji. Wannan kuma ba aibi ba ne, don an ce wane yana da sha'awar mata ba aibi ba ne, ma ɗaukaka ce. Amma a ce wane yana sha'awar maza, haba. To kuma yanzu wannan abun yana ci gaba, yana yaɗo a duniya, ƙasashe da yawa, kai har wasu ƙasashe suna mai da shi ma doka ce ta cewa ya halatta mutum yana da ‘yanci ya yi, har ma namiji ma ya auri namiji, mace ta auri mace. A shi na ƙasashe da yawa, har Najeriya ma an so a kawo. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya sa majalisa ta dokokin Najeriya ta mai da shi laifi ne. Amma ƙasashe da yawa sun mai da shi cewa doka ce kuma ya halatta, kuma aure ne, wane ya auri wane, wane mijin wane. Sannan a ƙasashe da yawa kuma waɗanda suka ɗauki abun ya zo ya fara har ya zo yi nisa, saboda sha'awan wannan abun ya yi nisa, za ka ga mutane, sai ka ga mutum ya zama wani iri hau-hau kamar ba mutum ba. Sai ga namiji ya je an sa masa abubuwan mace a jikinsa, a ja masa allura ya yi nono, a sa masa allura ya ɗume min duwawu, saboda kawai ya samu damar da za a yi luwaɗi da shi. Sai ga mutum yana tafiya kamar namiji kamar mace, ka ga mace kuma ta je an mai da ita kamar namiji. A ƙasashe da dama yana damun su wannan, har ƙasar Malaysia inda muke karatu, za ka yi ta ganin mutane ana ce musu boy girl, namijin mace, ko ka ga girl boy, macen namiji, sai ka kasa gane, sai ga mutum ya baka hannu sai kana shakka, kada fa namiji, kada fa mace ce, saboda macen tana kama da namiji, namijin yana kama da mace. Waɗanda suka je aka musu irin wannan sajin, sai mace ta je a mata allura sai nonon sai ya matse sai ya koma kamar na namiji. Ran da take so ya dawo sai ta je a sake allura sai ya tsiro. Namiji ma in yana so sai ya je a masa, saboda ya samu wani ƙato ɗan uwansa ya je ya shafa shi. Ka ji ƙaton banza. Haba. Allah ya kiyaye. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa Abdullahi dan Abbas shi ya ruwaito wannan hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man wajadtumuhu ya'malu amala mithla amali qaumi lutin faqtuluhu faqtulu fa'ila wal maf'ula bi. Duk wanda kuka kama shi yana aikata irin laifin mutanen Annabi Lut, to ku kashe shi, ku kashe wanda aka yi da shi. Ba ƙaramin laifi ba ne manzon Allah da tausayin sannan zai ce a kashe mutum. Wannan shine hukuncin duk wanda aka kama shi yana luwaɗi, shine a kashe shi. Wanda ya yadda aka yi da shi ma in ba da ƙarfi aka sa shi ba a kashe shi. Kana tsammani ƙaramin laifi ne zai sa manzon Allah da tausayinsa wa bil mu'minina ra'ufur rahim ya ce a kashe mutum? An fahimta? To, sai abu na gaba shine as-sihaq. As-sihaq shine maɗigo, shine lesbianism, mace ta tara da mace. Shi ma wannan abun yana daga cikin abun da ya zama ruwan dare a duniya yanzu. Kuma waɗannan abubuwa saboda mu nan Najeriya kamar baƙi ne abubuwan, shi yasa muke faɗa saboda mu yi tahzirin mutane a kansu, ka gane muninsu, saboda in ya shigo yakan shigo ana ƙawata shi, ana ƙawata shi har ya zama zayyana lahum shaytanu a'malahum, har mutane su ɗauke shi kamar wani abun gwaninta ne. To kada mu yadda ma wannan irin wannan bala'i na jaraba ya shigo mana, Allah kuma ya tsare mu da shi. Shine mata, mace ta yi amfani da mace, ta zo su rinka goga matuncinsu, wai ta wannan harkar ne za su biya bukatansu na sha'awa. Al-Imam Tabarani ya ruwaito da isnadi, ko da yake isnadin da'ifi ne, wanda Albani ya da'afa shi a cikin Da'iful Jami'is Sagir, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Wasila, as-sihaqu bainan nisa'i zinan bainahuma. Mata su yi wannan abun na sihaq ko kuma Maɗigo zina ne a tsakaninsu, matsayinsu kamar matsayin masu zina ne. Sannan kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari, shi ma wanda Imam al-Baihaqi ya ruwaito, shi ma dai Albani ya ta'afa shi. Annabi sallallahu ya ce: "Idza atatil mar'atul mar'ata fahuma zaniya." Idan mace da mace suka yi irin wannan, to su sun zama mazinata. Amma akwai hadisin da ya inganta wanda shi kuma ya hada da na liwaɗi da muka faɗa da kuma wannan nasiha, shine wanda Imamu Muslim ya ruwaito, sannan kuma da kuma Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad da isnadinsa hasan, wanda yake Abu Sa'idin al-Khudri ne ya ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: "La yanzuru rajulu ila aurati rajul wala tanzuru al-mar'atu ila aurati al-mar'a." Kada namiji ya kalli al'auran namiji dan uwansa, kada mace ta kalli al'aurar mace yar uwarta. Wala yufdi rajulu ila ar-rajuli fi thawb al-wahid. Kada mutum ya yadda ya kwanta da wani ƙato dan uwansa a cikin tufafi guda ɗaya. Walal mar'atu ila al-mar'ati fi thawb al-wahid. Kada mace ta yadda ta lulluɓa da ‘yar uwarta mace a cikin tufafi guda ɗaya. Wannan hadisin Albani ya hasana shi a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, wanda kuma Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce as-sihaq yana ɗaya daga cikin al-kaba'ir, yana ɗaya daga cikin mafi girman laifi a musulunci. An fahimta? Sannan bayan wannan kuma sai itiyanul baha'im, shine yin saduwa da dabbobi. Wannan shi ma akan samu, zaka ji ɗaiɗaiku haka, ko da a nan Najeriya ka ji ɗaiɗaiku waɗansu wurare haka. To amma shi ma sai wanda ake, sai mutumin da yake da ko matsala ta cutar ƙwaƙwalwa, saboda mutumin da ba yana da cuta psychologically ba, ba wanda zai ce wai zai je nemi dabba. Muka zauna da shi a ɗaki ɗaya, ɗan Ingila, ana ce masa Ahmad. Yana ban labari cewa a gidan da suke zaune da yake condominium ne, akwai wata mata wadda take da kare, wanda karen shine kamar mijinta. Sai zama wannan karen yana takura wa mutane. Duk lokacin da baki suka zo, inda ya gama ce kawai sai je abun nan, sai je abun nan yana ɗale wannan matar, yana mata barbara, saboda ya riga ya saba da mutum, baya jin sha'awar karnuka, saboda wannan matar ta saba masa. Suka kai ƙara akan abin nan, aka ce matar tana da 'yancinta. Haka aka barta tana nan ita da karenta. Kuma karen duk inda mata suka zama suna jin tsoron zuwa gidan, saboda suna zuwa zai baki kunya, yana zuwa zai zo ya ɗale mata kawai, zai fara mata barbara, saboda wannan dabbanci. Allah ya kiyaye. Sa'an nan bayan wannan kuma sai wato istimna'i. Shi istimna'i shine masturbation, shine wanda ya fi shahara, shi kan matasa da yawa suna yin shi. Sau yadda zaka gane ana yin sa shine yawan tambayoyi da zaka ga mutane suna maka, ko mutum ya turo text ko ya tura maka ta Facebook ko ya tambaye ka kai tsaye cewa ga yanda yake, ga yanda yake in sha'awa ta dame shine mutum ya amfani da hannu ko ya amfani da sabulu ko ya amfani da matashi ko ya amfani da wane ne ko ya amfani da wane ne saboda ya abin ɗin sha'awarsa. Haka mata su ma suna yi, mata suna amfani da hannunsu, su ma suna amfani kuma da waɗansu abubuwa. A wuraren da aka ci gaba, in haka ci gaba ne, ana sai da matan roba ma, sannan kuma ana sai da mijin roba, wanda mace da ta ɗauka, ta ɗauki wannan abun tana sawa a cikin matuncinta, tana yi kamar namiji ne yake amfani da ita. Haka namiji shi ma zai je na amfani da shi, wanda kamar bolo-bolo ne, zai ka cika masa iska, in ka gama sai ka sace iskar. Kaga mutum asalin ɗan iska kenan. To duk matar da sai ka cika mata iska, ko mijin da sai kin cika masa iska, ai ka cika ɗan iska. Istimna'i gaskiya bisa ga maganar jumhurin malamai haramun ne. Wannan shine masabar Imam Malik, ita ce masabar Imam Shafi'i, ita ce masabar Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa yana da ɗan rangwame kaɗan. Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma yana da rangwame kaɗan ga mutumin da bai samu damar da zai aure ba, kuma ya shiga cikin halin kakanikayi, kuma yana jin tsoron cewa zai iya aukawa ga zina. Saboda an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa nikahul amati khairun min wa huwa khairun min zina. Auren baiwa shi yafi dama dama da shi, sannan kuma shi kuma shi yafi dama dama akan zina.
To bayani a kansa shi ga waɗanda suke da lalura, bincike a kansa yana zuwa kan aya can gaba da za mu zo mu karanta, wa mallam yastati minkum tawlan. Don haka shi ba za mu matsa akan bayani a kansa ba, za ku zo ku ji bayani a kansa shi hukuncinsa. Amma waɗanda muka faɗa a yanzu da kuka ji, menene abin da yake jawo su? Abin da yake jawo irin wannan har mutum ya zo ya faɗa cikin wannan shine Larabawa suke ce mishi al'adatu sirriya. Saboda galibin wanda zai yi irin wannan abun zai ɓuya kafin ya yi, ko bai so a san yana yi, sai ya fito yawan kansa tsaf, sai ya zo yana zazzare ido, ba ku san da cewa ga abin da yake a ɓoye ba. To abin da yake jawo wannan na farko raunin zuciya da kuma rashin kaiwa kusa da yawan abin da yake da alaƙa da harkokin addini, da yawan tunanin Allah, da yawan harkan Allah da manzon Allah sallama, shi yake sa mutum zuciyarsa ta zama fariga, ya zama empty. To wannan shi yake sa mutum ya zo ya kai ga wannan. An fahimta? Sannan sai kuma munanan abokai. In wani abokinka ya kaya maka yadda abun yake, shikenan kai ma sai ka je ka ci gaba. Shi yasa in za ka yi aboki, wala tusahib illa mu'minan, annabi ya ce in za ka yi aboki ka nemi mutumin kirki, saboda zama da maɗaukin kanwa an ce yana kawo farin kai. In kana da mummunan aboki to zai iya sa kai ma ka faɗa a cikin mummunan aikin da ke yi. An fahimta? Sannan kuma yana da illoli da yawa, yana da illoli. Ko da wannan masturbation, ko da wanda suke yin amfani da hannu, ko da mun zo ya an samu cewa kana daga cikin wanda aka baka uzuri ka iya yi, amma bari ka ji illolinsa ka gani cewa za ka ci gaba ko kuma ya fi maka ka bari, ko da kana da uzuri, ballantana ma baka da uzuri. Galibi mutane sukan yi shi ne kawai don daɗin ransu, ba wai don uzuri ba. Abu na farko daga ciki shine yana kawo mutum al'ajizul jinsi, yana sa mutum ya zai zama yana da rauni kuma a wajen sha'awarsa shi kansa. Inda zai zo ya aure daga baya kuma sai ya zama kuma ba zai iya taɓuka abun kirki ba. Ka kuma an samu matsala, duk ka ƙare ƙarfin a hannunka, ka ƙare ƙarfin a matashinka, ka ƙare ƙarfin a katifarka, ka ƙare ƙarfin a tsumma, ka ƙare ƙarfin a balobalon da ka cika masa iska. Ka zo ga na gasken kuma ka zo kuma babu, babu. Sai dai ka gama ta kullun yaji, kullun yaji. An zo an tambaye ta yaya, ta ce ku tambaye shi. Kuma galibin waɗanda suke wannan tabbas za su gaya maka cewa sun gamu da matsalar al'ajizul jinsi. Galibin wanda yake masturbation, yake istimna'i, sai ya gaya maka cewa bayan ya yi aure ya fahimci cewa wallahi ba ƙarfinsa daidai da na abokinsa wanda baya yi ba. Sai dai rinka zazzare ido yana jin labarin cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, shi